Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a Najeriya, Chris Ngige, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o'i ke yi a ƙasar nan. Ngige ya sanar da hakan ne a ranar Laraba yayin zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taro a fadar shugaban ƙasa. Ngige ya musanta zargin da ake yi na cewa gwamnatin tarayya na yin ko oho da ƙorafe-ƙorafen ASUU, inda ya tabbatar da cewa suna kan tattaunawa da shugabancin ƙungiyar. Ministan ya ƙara da cewa suna da wani zaman da wato suna da wani zama da ASUU a ranar Alhamis da zimmar kawo ƙarshen turka-turka domin su ga cewa ɗalibai sun koma azuzuwansu. An dai shafe watanni ɗaliban jami'o'i a Najeriya na zaune a gida saboda yajin aikin wanda ASUU ta shiga saboda zargin gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin tarayya, da gaza biya mata bukatunta kamar yadda suka yi yarjejeniya a baya. To dangane da wannan batu, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ya ce ba su samu wata sanarwa daga gwamnatin Najeriya ko gwamnatin ƙasar nan ba akan zama da ministan ƙwadago da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da suke yi. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya bayyana a kafar yada labarai ta BBC cewa ministan ƙwadago Chris Ngige ne shi ne ma ya yi watsi da tattaunawar, ya kuma dakatar musu da albashi da tunanin cewa hakan zai ba su, wato zai tirsasa su su sauya matsayinsu. A ranar Laraban dai minista Ngige ya shaida manema labarai cewa za su yi wani zama da wakilan ASUU a ranar Alhamis da nufin kawo ƙarshen turka-turka da ke tsakaninsu domin ganin cewa ɗalibai sun koma ajujuwansu. An shafe watanni ɗalibai na zaune a gida bayan gaza cimma matsaya tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda rahotanni ke cewa jam'iyyar APC mai mulki za ta iya rasa rinjaye a majalisar dattawa bayan da ake jita-jitar cewa akalla sanatoci 20 ne za su bar jam'iyyar zuwa wasu jam'iyyun na daban. Jaridun Najeriya irin su Punch sun ruwaito cewa sanatoci na shirin sauya sheka ne zuwa jam'iyyun adawa na PDP da LP da kuma sabuwar jam'iyyar nan ta NNPP. Haka zalika, wani fitattun ɗan jam'iyyar kuma tsohon minista a ma'aikatar sufurin jiragen sama, Femi Fani Kayode, ya bayyana cewa sanatoci 22 na APC na shirin ficewa daga cikinta zuwa jam'iyyar PDP. 22 a ranar Laraba ne shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya ce ya damu matuƙa akan yadda ake barin jam'iyyar. Wato a ranar Laraba ne shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya ce ya damu matuƙa akan yadda ake barin jam'iyyar. Sanatoci bakwai ne suka sauya sheka daga APC zuwa wasu jam'iyyun bayan sun kasa samun tikitin tsayawa takara a jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau da Yahaya Abdullahi daga jihar Kebbi da Dauda Jika daga jihar Bauchi da kuma Ahmad Babba Kaita daga jihar Katsina. Sauran sun hada da Lawal Yahaya Gamau daga jihar Bauchi, sai kuma Francis Alimikhena daga jihar Edo. Da yake magana da manema labarai bayan wata ganawar sirri da sanatocin jam'iyyar, Abdullahi Adamu ya ce akwai takaici irin yadda 'yan majalisar ke ficewa daga jam'iyyar. To dangane da wannan batu, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan Abdullahi Adamu ya ce ya damu matuƙa akan yadda ake barin jam'iyyar tasa. Sanatoci bakwai ne suka sauya sheka daga APC zuwa wasu jam'iyyun bayan da suka kasa samun tikitin tsayawa takara a zaɓe mai zuwa. Sanatocin da suka fice daga APC sun hada da Malam Ibrahim Shekarau daga jihar Kano da Yahaya Abdullahi daga jihar Kebbi da Dauda Jika daga jihar Bauchi da kuma Ahmad Babba Kaita daga jihar Katsina. Sauran sun hada da Lawal Yahaya Gumau daga jihar Bauchi, sai kuma Francis Alimikhena daga jihar Edo. Da yake magana da manema labarai bayan wata ganawar sirri da sanatocin jam'iyyar, Abdullahi Adamu ya ce akwai takaici irin yadda 'yan majalisar ke ficewa daga cikin APC. Sai dai shugaban APC ya ce suna tattaunawa kan hanyar da za su bi wajen ɗinke wannan baraka ta ficewa daga jam'iyyar, duk da cewa ba wani sabon abu ba ne. Nan kuma mutumin da ɗan takarar jam'iyyar APC na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓa a matsayin mataimaki, Ibrahim Kabir Masari, ya ce ko rana guda tak aka ba shi dama ya riƙe matsayin takara ya gamsu da hakan.
Ibrahim Masari na amsa tambaya ne akan cewa an naɗa shi ne domin riƙe kujerar kafin a naɗa ainihin wanda ake son ya yi takara. Masari, wanda tsohon sakataren walwala ne na jam'iyyar APC, ya ce amincewa da Tinubu ya nuna masa a cikin jerin sunayen da aka miƙa domin ba da takarar mataimakin ya nuna yadda ya gamsu da aƙidarsa ta siyasa kuma ya zama abin yadda da zai ba wa maraɗa kunya. A hirarsa da kafar yatsa labarai ta Muryar Amurka, Masari ya bayyana cewa wannan karo musulmi da musulmi APC za ta yi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki. Mataimakin ɗan takarar ya ce la'akari da cancantar shi ya fi alheri ga 'yan Najeriya a maimakon bigewa da bambancin addini ko ƙabilanci. A yayin da hankula suka koma kan babban zaɓen da za a yi a cikin watan Fabrairun shekarar 2023 a ƙasar nan, jam'iyyu na ci gaba da lalubo hanyoyi masu ɓullewa domin samun nasara a zaɓen. Jaridun ƙasar nan sun ruwaito cewa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai ziyara ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Sai dai sun yi ganawar sirri ce a wato sun yi ganawar ce a sirrance a birnin Fatakwal, kuma ba su bari 'yan jarida sun san me suka tattauna a kai ba. Sai dai sa'ilin da ake samun sabbin labarai akan siyasar ƙasar nan da suka hada da sauya sheka, musamman ga waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa ke tafiya ba a jam'iyyunsu. Ba a jima ba dai da gwamnan na Rivers Nyesom Wike ya sha kaye a zaɓen fidda gwani a hannun Atiku Abubakar, sannan ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ya ƙi ɗaukarsa a matsayin wanda zai yi masa mataimaki. An ruwaito cewa lamarin bai yi wa Wiken daɗi ba, kuma ziyarar da Peter Obi ya kai masa ta sa wasu sun fara raɗe-raɗin cewa ko zai iya barin jam'iyyar adawa ta PDP zuwa Labour Party. Babbar jam'iyyar adawar ta zaɓi gwamnan Delta ne Ifeanyi Okowa a matsayin wanda zai mara wa ɗan takararta Atiku Abubakar baya a maimakon Wike. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakarunta sun gano ƙarin tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Chibok da mayaƙan Boko Haram suka sace a shekarar 2014. An gabatar da 'yan matan guda biyu ne dukkaninsu ɗauke da jariransu a ranar Talata bayan ceto su da aka yi kusan shekaru 10 bayan da 'yan Boko Haram suka kai hari a kan makarantarsu tare da sace su cikin watan Afrilun shekarar 2014 daga ƙaramar hukumar Chibok da ke jihar Borno. A wancan lokaci dai ɗaliban na Chibok su 276 mayaƙan na Boko Haram suka sace, waɗanda shekarunsu suka kama daga 12 zuwa 17. A yayin ganawa da manema labarai, Manjo Janar Christopher Musa, kwamandan sojoji a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ya ce sojoji sun gano 'yan matan ne a ranakun 12 da 14 ga watan Yuni a wurare daban-daban guda biyu. Ɗaya daga cikin 'yan matan mai suna Hauwa Joseph an gano ta ne tare da wasu fararen hula a ranar 12 ga watan Yuni a kusa da garin Bama bayan da sojoji suka tarwatsa sansanin 'yan Boko Haram. A yayin da ɗayar kuma mai suna Mary Dauda aka gano ta a wajen ƙauyen Ngoshi da ke gundumar Gwoza kusa da kan iyaka da Kamaru.
Na zo ƙarshen Gwoza na yi kwana da zan zauna ƙarƙashin satur kenan, ƙarƙashin inuwa.
Eh, mu ne 'yan matan Chibok da Boko Haram suka kwashe mu a makaranta.
In na gan sojoji za su wuce sai in yi musu magana.
Yaushe kenan za ki iya faɗan lokacin da shekara ɗin?
Sai Boko Haram ɗin kuma suna wucewa, sai na gansu, sai na ɓoye, na
Ranar Litinin ne da
Date ɗin ba za ki iya faɗa ba?
ce in masu tafi wannan ba na san hanyar da za su gane ba.
date in na manta.
Kawai na wuce na samu hanyar tafiya dutse ɗin.
A makaranta ne.
Sai na tafi dutse a Lungule.
Muna boarding ne.
Da na wuce dutse Lungule kuma na tafi na yi gaba.
Shekaran ki nawa na lokacin da suka kama ki?
Sai makaranta ce ki bi
Lokacin 18 ne.
18.
gefe
Eh,
To yanzu shekaran ki nawa?
gefe gefe wannan, in ki fita cikin dutse wannan, in ki tambayi wani gari za su
yanzu na manta ka.
Kin
A
nuna miki
manta.
shekara nawa kun zauna jeji?
gefen Ngoshe, gefe gaba. Na ce to.
Shekara 9 ne.
9.
Wai ina za ki tafi? Na ce zan kai ziyara ma 'yar Chibok a can a gaba.
That is 22.
Ta ce to.
Ki gaya mana yadda aka yi kika har yanzu aka kawo ki nan.
Da na sauka gaba kuma na tambaya, na ce ina gida 'yar Chibok, sai na tambaya, sai suka nuna min.
Ranan da yamma sojoji sun kai yaƙi a jejin Gazuwa.
Na shiga gidanta kuma sai na ce gashi gashi fa abin da ya fita da ni, ni fa zan tafi ne Najeriya, ba zan zauna ba.
Shi da yamma
Za ki tafi ne mu
Jejin ina?
jejin Gazuwa ta gefe Bama.
tafi? Ta ce a'a. Ita ma tana da niyyar tafiya amma kuma yanzu mijinta a bakin ƙofa, ba za ta
Shine muka gudu muka tafi jeji.
Ku da
Da muka
iya ta tafi ba,
su waye?
mu da Boko Haram duka aka gudu, maza da mata muka gudu.
miji ba zai ƙyale ta ba. Dama ita ma za ta fita tukuna mijinta in ya gane mata, sai namiji in yana kira kanta. Na ce to, ni kam ba zan kwana a garin ku wannan ba.
Shine na ɓuya a ƙarƙashin bishiya. Na ce ba zan sake kwana a jejin nan ba.
In na samu hanya yau zan tafi, in ban samu kuma ko yaushe zan nema hanya zan tafi.
Zan tafi Najeriya gurin sojoji su kai ni gurin iyayena.
Na ce to.
Shine ina gudu, ina gudu, ina gudu sai na haɗu da waƴansu maza guda biyu suka ce ina zan je.
Sai na fita unguwarsu ɗin, na tafi wani bayan garin su, sai akwai jirage wanda sun tashi sun tafi gari.
Na ce ina bin sauran matan da suka yi haka nan, sai suka ce a'a, ki zo ki zauna a nan, in sojojin sun fita mu koma cikin gari. Sai na ce a'a, akwai waƴansu mata suka wuce a nan, sai suka ce to ki je. Da ina tafi ina gudu ina gudu na bi jeji, na bi gurin da suke, ina gudu ina gudu shikenan. Sai wani mutum yana yanka ciyawa bai ganni ba, sai ni kuma na bi ta bayan shi na wuce ina gudu ina gudu ina gudu. Ina gan hanyar Boko Haram sai in bari in shiga jeji. Shikenan ina gudu ina gudu dare ya same ni, sai na kwanta a ƙarƙashin bishiya. Da gari ya waye tukuna na hau kan kwalta.
Duk da yaron kika yi wannan gudu?
Eh, eh, da yaron a baya na sai ruwa a cikin gora ina bashi. Da gari ya waye sai na hau kan kwalta ba na samu sojoji, sai na ce ku taimaka min ku kai ni gurin iyayena. Ni ce 'yar Chibok da Boko Haram suka kwashe mu a makarantar nan. Sai suka ce ba komai a jikinki? Sai na ce babu. Sai suka ce in tsince yaro na in aje. Da na tsince yaro na na aje, suka ce in cire hijabi. Sai na cire, sai suka ce to shikenan ki ɗauke shi. Da na ɗauke shi shikenan sai suka ce to ki zo, ki zo mu je in baki ruwa ki sha, mu baki abinci ki ci. Suka bani abinci na ci.
To yanzu ina baban yaron nan?
Baban shi an kashe.
Tare da su ɗin mu ɗin 'ya mata ɗin ne sun raba mu kashi biyu.
Kashi biyu.
Eh, sun raba mu kashi biyu, mu kanana ɗin sun aje mu gefe, manya ɗin kuma sun aje su gefe.
Okay.
To dama ba mu musulunta ɗin ba, sun raba mu kashi biyu. To shera ɗin suna musu rikici. Sai suka wanda suna musu rikici sun zo su canji su. Mun da ba mu rikici mun kanana kuma sun faɗa kan cewa a bar su, ba za su tafi da su yanzu ba. In sun fahimta addini tukuna. In su ma sun ki sai mu to sun zo sun samu auren dole akan cewa sai kun yi aure. Kun ga 'yan uwanku an tafi da su gida, ku kuma kun faɗa ba za ku yi sallah ba, ku yi sallah. In ba za ku yi sallah ba za mu kakkashe ku mu zubar da ku. Tunda wancan ma an tafi da su. Kuna gadara da sojoji da sojoji naku wannan kam in ba za ku yi karɓar musulunci ku yi sallah ba ku yi aure ba kam za mu kashe ku. Ran ɗaya kuma sun zo za su daddake mu. Sai sun faɗa mana ba za ku yi aure ba kam za mu kakkashe ku, sai suka tsoratar da mu kuma muka yi aure.
Shekara nawa yanzu kuka aure?
Na?
Shekara ki nawa da aure?
Shekara na zai yi 7 tare da wannan yarinya ɗin mu yi aure, zai yi shekara 7.
Kin taɓa ganin shugaba Shekau wanda aka kashe?
Eh, na taɓa gani.
A ina?
A can uku ba.
Kuba.
Eh.
A can yake zama kenan?
Eh, a can yake zama amma yanzu ya mutu.
Eh.
To yanzu dai muna kan batun na tsaro, inda rahotanni daga ke nuni da cewa ana sa ran ganin ritayar sojojin ƙasar nan da dama bayan bayyanar wata sanarwa da ta ce babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Lucky Irabor ya ba da umarnin yin ritayar nan take ga sojojin da suka hada da waɗanda kishin ƙasarsu ya gaza ko suka yawaita yin ƙorafe-ƙorafe ko kuma rashin gamsuwa da ƙorafe-ƙorafe akan rashin gamsuwa da ayyukansu da kuma waɗanda a yanzu ba su da karsashi a tsakanin rundunonin sojin ruwa da na ƙasa da kuma na sama. Sanarwar ta ce matakin sallamar adadin jami'an sojin da kawo yanzu ba a bayyana ba ya zama dole, la'akari da cewa ci gaba da aikin dakarun da ba su cancanta a cikin rundunonin da suke ba babu abin da zai haifar illa koma baya da kuma mai yiwuwa ma ya zama barazana ga ƙoƙarin ci gaban da ake son a samu. Wannan dai ba shine karon farko da ake yi wa jami'an soji da dama ritaya a Najeriya ba bisa dalilai na saɓa dokokin aikin soji, domin ko a shekarar 2015 bayan kammala zaɓuɓɓukan da suka gudana an sallami sojoji da dama daga bakin aiki bisa zarginsu da shiga cikin al'amuran siyasa. Sai dai a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ke shirin ɗaukar matakin da ya dace na tsaftace aikin nata ne masana suka bayar da shawarar cewa ya kamata a yi taka-tsantsan da kuma gujewa son zuciya a cikin zaɓar jami'an da ake ganin sun cancanci a sallame su. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda aka kaddamar da hukumar da za ta riƙa ɗaukar ɗawainiyar jinyar marasa galihu da ke cikin al'umma a jihar Bauchi. An kaddamar da shirin ne a ƙaramar hukumar Kirfi a matakin farko na aiwatar da shirin da za a gudanar a dukkanin yankunan ƙananan hukumomin jihar 20. Shirin wanda aka kasa zuwa gida uku ya haɗa da ɓangaren da ya shafi kula da ma'aikata Da na waɗanda ba sa aikin gwamnati da kuma na marasa galihu. Shugaban hukumar a jihar ta Bauchi, Dr. Mansur Dada, ya bayyana cewa an ƙaddamar da shirin ne ganin yadda duk da yake ana da ƙwararrun ma'aikatan jinya da isassun magunguna da kuma asibitoci, mutane da dama na fuskantar matsalolin kula da kiwon lafiya sakamakon rashin kuɗin biyan aikin jinya. A cewarsa, hukumar za ta ba da ƙarfi ne wajen cike giɓin da ake samu wajen kula da lafiya, musamman abin da ya shafi masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda da dama suke mutuwa da cututtukan da za a iya warkewa da sun samu jinya. A jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Kirfin, Alhaji Garba Musa Bara, ya bayyana goyon bayan ƙaramar hukumarsa domin cimma burin wannan shiri. To har yanzu muna kan batun kiwon lafiya, inda aka buɗe wani ƙaramin asibiti wanda ke kan ruwa a birnin Lagos, wanda aikinsa shine ba da agajin lafiya na gaggawa ga mazauna gaɓar ruwan birnin. A ranar Laraba ne aka buɗe ɗakin shan magani wanda jami'ai suka ce yana da ofisoshi da ma'aikatan jinya da sauran abubuwa masu muhimmanci a cikinsa. A cewar babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar Lagos, Olusegun Ogboye, makasudin buɗe ɗakin shan maganin da ke kan ruwa shine samar da agajin lafiya na gaggawa, musamman ga al'ummar da ke makwabtaka da ruwan Lagos. Ya ƙara da cewa akwai unguwanni da dama a birnin Lagos da ta hanyar ruwa kawai ake iya zuwa wurinsu. Bugu da ƙari, za a yi amfani da kwale-kwale wurin ci gaba da yekuwar rigakafin ƙyanda da korona. Wannan ne dai karon farko da aka samar da irin wannan ɗakin shan magani a Najeriya, kuma gwamnatin jihar Lagos na shirin samar da wasu ƙarin kwale-kwalen agajin lafiya a faɗin jihar. To nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, IPMAN, ta janye batun ƙarin farashin man fetur. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ƙungiyar masu dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta janye matsayarta akan sayar da litar man fetur daga naira 180 zuwa sama. A yanzu dai IPMAN ta ce ta haƙura ta ci gaba da sayar da shi akan farashin gwamnati na 165. A ganawa da manema labarai a ranar Laraba a Abuja, shugaban ƙungiyar Chinedu Okoronkwo ya ce hukumar PPMC ta amsa musu bukatun da suka gabatar mata. Akan haka ya buƙaci 'yan Najeriya da su daina fargabar fuskantar ƙarancin man fetur a gidajen mai. Mr. Okoronkwo ya ƙara da cewa yanzu haka ana loda man daga Legas zuwa sauran yankunan ƙasar nan, kuma yana sa ran nan gaba kaɗan za a daina dogayen layuka a gidajen mai a faɗin Najeriya. A baya dai IPMAN reshen jihar Legas ta bayyana cewa ba za ta iya sayar da mai ƙasa da naira 180 ba a dukkan lita akan lita guda, bayan da ta ce yanayin yadda take kashe kuɗaɗe kafin sauke man a gidaje ya ƙaru matuƙa. A nan kuma Bankin Duniya ya amince da tallafin kuɗi na sama da dala biliyan 2 ga ƙasashen gabashi da kudancin nahiyar Afirka domin taimaka musu wajen bunƙasa wadatar abinci. A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, ya ce kimanin mutum miliyan 68 a yankin ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci da barazanar yunwa. Ya ƙara da cewa matsalolin sauyin yanayi da taɓarɓarewar tattalin arziki da siyasa da rikice-rikice na ƙara ƙamari. Yaƙin Ukraine ya ƙara haifar da matsalar ƙarancin abinci a faɗin duniya. Bankin Duniya ya kuma bayyana Habasha da Madagascar da kuma da suka daɗe suna fama da fari a matsayin ƙasashen da za su karɓi kason farko na tallafin. To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan majalisar dokoki a Ghana za su binciki yadda aka kashe dala biliyan 1.5 wurin yakar annobar corona a ƙasar. Hakan dai ya biyo bayan samun bayanan mabambanta da ke kunshe a cikin wata takardar da ministan kuɗi Ken Ofori Atta ya gabatar. 'Yan majalisar ɓangaren adawa sun ce ministan ya kasa ba da gamsasshen bayani akan yadda aka kashe kuɗin a sa'ilin da ya je gaban majalisa a ranar Laraba. Sai dai ministan ya ce babu nuku-nuku akan yadda gwamnati ta kashe kuɗaɗen na COVID-19. A yanzu dai shugaban majalisar dokokin ƙasar Alban Bagbin ya umarci kwamitocin kuɗi da na lafiya su binciki yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta buƙaci ƙarin taimako daga ƙasashen duniya a yayin da take ƙoƙarin shawo kan mawuyacin halin da ake ciki bayan afkuwar mummunar To gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta buƙaci ƙarin taimako daga ƙasashen duniya a yayin da take ƙoƙarin shawo kan mawuyacin halin da ake ciki bayan afkuwar mummunar girgizar ƙasa a kudu maso gabashin ƙasar. An yi amannar cewa akwai mutum fiye da 1,000 da suka mutu a lardin Paktika kaɗai, wato wajen da lamarin ya faru. Sa'annan kuma akwai wasu da har yanzu ke binne a cikin ɓaraguzan ginin gidajensu da suka rushe. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Afghanistan, Ramiz Alakbarov, ya ja hankalin ƙasashen duniya da su kawo wa ƙasar ɗauki. A cewarsa, aƙalla gidaje 2,000 ne ake hasashen sun rushe, saboda haka mutane da dama sun rasa matsugunansu. Taliban ta ce ana matuƙar buƙatar abinci da tantuna da za a ajiye ɗaruruwan mutane da suka rasa mahallinsu. Daga fagen wasanni kuma, gwamnatin tarayya ta yi amai ta lashe a kan batun janyewa daga shiga wasannin ƙwallon kwando a duniya a kaka biyu. Ministan wasannin Najeriya ya sanar da cewa sun ɗauki hukuncin ne bayan takaddamar shugabancin hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya. Najeriya za ta koma buga wasanni bayan taro da aka gudana a tsakanin shugabannin ƙwallon kwando na duniya da ministan wasanni Sunday Dare. Wata wasiƙa daga FIBA, wato hukumar da ke kula da wasan ƙwallon kwando ta Najeriya, ta amince da Musa Kiɗa a matakin shugaban hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya. Hakan dai na nufin Najeriya za ta ci gaba da buga wasannin neman shiga kofin duniya wanda za a yi a ƙasar Rwanda a wata mai zuwa, inda za ta fafata da Mali da Uganda da kuma Cape Verde. To daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Southampton na ƙoƙarin hana ƙungiyoyin Manchester City da Manchester United da Tottenham da West Ham zawarcin ɗan wasanta na tsakiya wato ɗan ƙasar Ingila James Ward-Prowse mai shekaru 27, inda ta yi masa farashin fam miliyan 75, a cewar jaridar nan ta Give Me Sport. Babban jami'in Bayern Munich Oliver Kahn ya ce yana sa ran Robert Lewandowski ya ci gaba da zamansa tare da zakarin na ƙasar Jamus a bazarar nan, in ji jaridar Sky Sports. Manchester City ta yi nisa a tattaunawar da take yi ta cinikin ɗan bayan Brighton da ƙasar Sipaniya Marc Cucurella, a cewar jaridar Football Insider. Leeds United na duba yiwuwar sayen ɗan wasan gaba na gefe na PSV Eindhoven da Holland Cody Gakpo a bazarar nan a matsayin wanda zai maye gurbin Raphinha na ƙasar Brazil wanda Arsenal ke so, in ji jaridar Foot Mercato, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya tare da fatan Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.